Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ministan cikin gida na Italiya ya ce ƙasar ba za ta ci gaba da zama sansanin 'yan gudun hijira a Turai ba, sannan ya sanar da shirin sana ta sakiyar dubban 'yan gudun hijira zuwa gida. Prime Ministan Madagascar ya sauka da kan mukaminsa bayan wani yunkuri na sauya dokokin zaɓe ya janyo mummunar zanga-zanga. Za ku ga wani rahoto kan yadda al'ummar musulmi a ƙasar Iceland suke shafa lokaci mai tsawo suna azumi a rana. 'Yanci rani fiye da 600,000 ne suka isa gabar tekun Italiya daga arewacin Afirka tun shekarar 2014. Amma sabon ministan cikin gida na Italiyan ya ce ƙasar za ta daina kasancewa wani sansanin 'yan gudun hijira na Turai. Tunisia dai ta gayyaci jakadan Italiyan domin nuna fushinta game da kalaman ministan, wanda ke zuwa bayan mutuwar gwamman 'yanci ranar da ke ƙoƙarin isa Italiyan kafin jirgin ruwansu ya kife a gabar tekun Tunisia. Ga rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
A wannan cibiyar 'yanci ranin da ba su daɗe da zuwa daga Sicily ba, Matteo Salvini bai yi kawaici ba wajen isar da saƙonsa, wato cewar yankin ya gaji da zama sansanin Turai na 'yan gudun hijira, yana son a gaggauta mayar da su gida kuma a sanyaya wa mutane gwiwar zuwa Italiyar.
Akwai buƙatar a gaggauta korar 'yanci ranin, ba wai kawai a rage zuwansu ba. A bara mun tasa ƙeyar 'yanci rani 7,000 kawai. Idan an ci gaba da haka, za a kwashe shekara 100 ba a kammala korar ba. Ya kamata mu buɗe cibiyoyin korar 'yanci ranin a kowane yanki, mu ƙulla ƙwararan yarjejeniyoyi da ƙasashensu na ainihi, sannan mu sake sasantawa akan rawar da Italiya ke takawa a Turai.
Galibin mutanen da ke ƙetarawa daga arewacin Afirka zuwa Turai na dosa Italiya. 'Yan ƙasar da yawa na ganin cewa hakan ya janyo musu koma bayan tattalin arziki. Yayin da wasu ke ci gaba da yi wa 'yanci ranin da 'yan gudun hijira marhabin, da alama yawan masu adawa da suna ƙaruwa. A makon jiya aka rantsar da sabuwar gwamnatin Italiya mai farin jini bayan ta sha alwashin yin daren mikiya a kan 'yanci rani. Mr. Salvini na son sauran ƙasashen Turai su ma su ɗauki nauyin 'yan gudun hijirar. In ji shi, ta hakan ne kawai za a hana dubban mutane da suka rasa na yi jefa rayukansu a cikin haɗari. A ƙetaren tekun Tunisia ana asarar rayukan mutanen da ke ƙoƙarin zuwa Turai. Wani jirgin ruwa cike makil da 'yanci rani ya kife a teku kusa da birnin Sfax, ba a samu an ceto mutane da yawa ba. Wasu da suka tsira sun je wannan asibitin, yayin da jama'a ke jiran samun labarin 'yan uwansu. Har yanzu waɗanda suka tsira na cikin tashin hankali.
Ruwa ya rinka kwarara a cikin jirgin, wasu sun samu sun tsere, wasun kuma ruwa ya ci su. Muna nan har ƙarfe 5 na safe lokacin da wani masunci ya kawo mana ɗauki, sannan kuma sojoji suka iso.
Sabuwar gwamnatin Italiyar na da shirin yin aiki tare da hukumomi a ƙasashen da 'yanci ranin ke fitowa irin su Tunisiyar. To amma idan haɗarin bai sanyaya gwiwar mutanen ba, akwai tababa ko sabbin dokokin za su yi tasiri.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Bayan makonnin da aka shafe ana zanga-zanga, yau Madagascar ta sami sabon Prime Minister, wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da aka nada domin ya jagoranci ƙasar zuwa zaɓuɓɓuka a cikin wasu 'yan watanni kenan. Akwai fargabar da ake na samun rikicin siyasa a cikin ƙasar bayan canje-canjen da aka yi wa dokokin zaɓe sun janyo zanga-zangar adawa, inda jami'an tsaro suka harbe mutane biyu. Ga rahoton Aishatu Musa.
Da yake sanar da murabus ɗinsa bayan ya kwashe shekara 2 kan mukamin, Firaministan Madagascar ɗin ya ce baya son ya yi ƙafa angulu ga yunkurin warware rikicin siyasar.
J'accepte sans condition.
Ina kawo cikakken goyon baya ga shawarar kotun tsarin mulki. Ina son in nuna a shirye nake a warware rikicin siyasar. Na yi murabus don raɗin kaina cikin murna don ba shugaban ƙasa damar zaɓar Prime Minister da kowa ya yarda da shi.
'Yan sa'o'i bayan haka an naɗa Christian Ntsay a matsayin magajin Marfal ɗin. A watan Afrilu, 'yan adawa sun bazama kan tituna don nuna fushinsu bayan shugaban ƙasar Hery Rajaonarimampianina Ya bulo da wata dokar zaɓe wadda za ta hana tsohon shugaba Marc Ravalomanana sake tsayawa takara. Jama'a sun ƙara fusata bayan an bindige wasu masu zanga-zanga biyu. Kotun tsarin mulki ta tsoma baki inda ta soke sabuwar dokar ta kuma umarci shugaban ƙasar ya kafa sabuwar gwamnati da firaministan da ya samu karɓuwa ga jam'iyyu. Nan da ƙarshen wannan shekarar za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Da ana fargaba cewa rarrabuwar kawunan 'yan siyasar za ta iya sawa a ƙara fuskantar tashin hankali irin na 2009, lokacin da juyin mulkin da aka yi wanda ya haddasa munanan zanga-zanga ya kai ga sawa ƙasar takunkumin da ya matuƙar lalata tattalin arzikinta. Har yanzu tana ƙoƙarin murmurewa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu zanga-zangar da suka harzuka saukar Firayim Ministan Jordan sun ce za su ci gaba da gangami har sai gwamnati ta soke ƙarin farashin kayayyakin da aka yi a baya-bayan nan da kuma shirin ƙarin haraji. Hani mulki ya sauka ne a yau bayan da aka jera dare 4 ana zanga-zanga. An maye gurbinsa da ministan ilimin ƙasar Umar Al-Razaz. Aman wutar dutsen Guatemala da ya kashe aƙalla mutum 30 ya fitar da wani sabon ruwan duwatsu masu zafi da taɓo. Shaidu sun ce an ba da umarnin a sake kwashe jama'a. Dokar da ke sauka ta janyo ɓarna a ɓangarori da dama na cikin ƙasar, kuma an rufe ɗaruruwan makarantu da asibitoci. An dai dawo da aikin ceto, amma ya zuwa yanzu dai ba iya shiga dukkanin ƙauyukan da ake tunanin na cikin haɗari ba. Yayin da musulmi ke ci gaba da yin azumin watan Ramadana, musulman Iceland da ba su da yawa na yin ɗaya daga cikin azumi mafi tsayi a duniya a bana, inda suke shafe sa'o'i 22 suna azumin. Ga dai Alhaji Diyoru Kulbali da ƙarin bayani.
Lokacin abincin rana kenan a wani gidan cin abincin Turkawa da ke birnin Reykjavik. Duk da cewa mai gidan Yaman Brakan yana sayarwa jama'a abinci, amma shi yana azumi, kuma yana shafe fiye da sa'o'i 20 kafin ya sha ruwa.
Idan kana aikin girka abinci kuma baka cin shi, to hakika hakan yana sa ka ji yunwa. Amma wannan baya sa in karya azumina. Idan ka yarda da Allah, to za ka ci gaba da azuminka.
Yawan al'ummar musulmi a Iceland ya kai kusan 1,500, kuma da dama daga cikinsu sun fito ne daga ƙasashe irin su Siriya da Algeria, inda lokacin da ake shafewa kafin a sha ruwa bai kai na Iceland tsawo ba. Duk da cewa yanayin ƙasar ta Iceland mai sanyi ne, a cikin bazara rana na fitowa da wuri, kuma ba ta faɗuwa da wuri. Hakan na nufin masu azumi na da awa 2 zuwa 3 ne kacal na yin buɗe baki da kuma sahur. A wannan cibiya ta raya al'adun musulmai, ana ƙarfafawa masu ibada gwiwa don su riƙa ƙara sa ido akan abincin da suke ci. Sai dai akwai wasu musulmin da ke tunanin cewa za a iya rage tsawon lokacin da ake shafewa kafin a sha ruwa, bisa koyarwar shari'ar musulunci.
When we read the verses of the Quran in relation to the fast, God Himself says that God wants to create ease for you in extraordinary circumstances to fix the day to a normal day's hours is one of those instances.
Idan muna karanta ayoyin Alƙur'ani da ke da nasaba da azumi, Allah na cewa yana so ya kawo maka sauƙi. Mu mun samu kanmu cikin irin wannan yanayi da ke buƙatar sauƙi.
Duk da wannan ƙalubale da suke fuskanta, musulman Iceland da dama za su ci gaba da shafe lokaci mai tsawo suna azumi har zuwa ƙarshen watan Ramadan.
To a fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta dakatar da manajan Manchester City Pep Guardiola daga yin wasanni biyu na gasar zakarun Turai saboda halayyar da ya nuna bayan da Liverpool ta lallasa su. An dai kore shi daga wasa a hutun rabin lokaci a wasansu na quarter final da suka yi a filin wasa na Etihad ranar 10 ga watan Afrilu saboda korafin da ya kan wata shawarar da aka yanke. A ci gaba da wasannin sada zumunta gabanin gasar cin kofin duniya da zaya a Rasha, ɗazu-ɗazun nan Morocco ta lallasa Slovakia da ci 2-1. Morocco dai tana da wasan sada zumuncin da za ta yi na ƙarshe ɗaya da Estonia kafin wasan da za ta yi na farko tare da Iran a gasar cin kofin duniyar a ranar 15 ga watan Yuni. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.